Safwan ɗan Maharan, wanda aka fi sani da Safwanul Jamal, ya kasance ɗaya daga cikin almajiran limami na bakwai daga cikin jerin limaman shari'a, wato Imam Musa Kazim, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Yake ba da labari yake cewa: dakhaltu ala Abil Hasan al-Awwal alaihi salam. Yake cewa wata rana na shiga wajen Abul Hasan al-Awwal, wato Imam Musa al-Kazim, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Faƙala li, sai Imam Musa al-Kazim ya ce da ni: ya Safwan, ya kai Safwan, kullu shay'in minka hasanun jamil, duk abin da yake tattare da kai abu ne wanda yake mai kyau. Yake cewa baka da wata matsala kai Safwan. Ma khala wahid, yake cewa in banda abu guda ɗaya, wato baka da wata matsala sai abu guda ɗaya, Imam Musa al-Kazim ya ce da shi. Qultu, Safwan yake cewa na ce da shi: ju'iltu fidaka, ayyu shay, an sanya ni fansa in zama gare ka ya Imam, menene wannan abin da yake matsala ta? Imam ya ci ka ce da ni komai nawa ba ni da wata matsala face abu guda ɗaya. Qal, sai Imam Musa al-Kazim ya ce da shi: ikira'uka jimalaka min hadha rajul. Yake cewa ba da sufurin raƙumarka da hayarsu da kake yi ga wannan mutumi. Imam Musa al-Kazim yana nufin sarkin daular Abbasiyawa na wannan lokacin, wato ainihin Haruna Rashid, wanda ake kira Harunu Rashid. Imam Musa al-Kazim yake cewa hayar raƙumanka da sufuri da kake bashi na raƙumanka, wannan shine matsalarka. Domin shi Safwan ya kasance a wannan lokacin, kamar shi yasa ake ce masa aljammal, wato ma'abocin raƙuma. Ya kasance yana ba da sufuri ne na raƙuma, yana da yara da suke kora waɗannan raƙuman su kai wa mutum kaya ko kuma su raka shi haji ko abin da ya kama da haka. Kama a yanzu da mutum zai buɗe kamfani, yana da kamfanin jirage ko kuma kamfanin motoci da ake dakon kaya, ake ɗaukan mutane. To a wancan lokacin shi ma Safwan ya kasance yana da wannan kamfani da ake ɗiba kaya ko kuma ake raka mahajjata da abin da ya kama da haka, shi sa ake ce masa aljammal. To Imam Kazim yake cewa raƙuman da kake ba wa khalifan Abbasiyawa ake korawa ko kake sufurtar masa da raƙumanka a biya ka. Qultu, sai Safwan ya ce: wallahi ma akraituhu ashran wala batiran. Yake cewa wallahi ya Imam, wannan raƙuman da nake bayarwa nake sufurtar masa, ba na sufurtar masa da raƙuma saboda wato dan barna ko kuma dan ashiraranci ko kuma dan girman kai, wala lisaidi wala lillahu, kuma ba na sufurtar masa da raƙuma na, ba na ba shi hayar raƙuman nan saboda ya tafi farauta ko kuma ya tafi holewa da wargi kamar yadda aka san al'adar sarakuna, ko dan ya shiga wani sha'anin duniya. Yake cewa duk ba dan wannan nake ba shi ba, walakin akraituhu li hadha tariq. Yake cewa wallahi tallahi ina kora masa wato ainihin ko kuma ina sufurtar masa da raƙuman nan saboda wato wannan hanya, wato yana nufin ɗariƙu Makka, yana nufin ina wato ba shi sufurin wato raƙuma na da hayar raƙuma na in zai tafi aikin hajji, in zai tafi Makka. Wala atawallahu bi nafsi, yake cewa ya Imam, wallahi kuma ba ni nake kora raƙuman nan ba ko ni nake raka waɗannan raƙuman duk yawansu, walakin ab'athu ma'ahu gulmani, yake cewa sai dai ina raka shi da yarana, yarana ne suke raka shi su ɗibi raƙuman su fita, in an dawo a biya ne. Faƙala li, sai Imam Musa Kazim ya ce da Safwan, sai Imam ya ce da ni: ya Safwan, ya kai Safwan, a yaƙa kira'uka alaihim, shin ba su kake wato rakawa ba, ba su kake yi ake niƙar gari a yi tawaga a sufurtar musu da raƙuman nan, ba su kake bawa ba, ko da ba da kanka kake zuwa ba? Qultu, sai na ce: na'am, ju'iltu fidaka. Yake cewa wallahi an sanya ni fansa a gare ka ya Imam, eh su nake bawa duk da ba ni da kaina nake zuwa ba. Qala li, sai Imam Musa al-Kazim ya ce da ni: atuhibbu baqa'ahum hatta yakhruja kira'uk, shin kana son wanzuwarsu lokacin da wato ainihin ka ba su a sufurin raƙumanka, ka ba su hayar raƙumanka? Imam Musa al-Kazim yake cewa ya Safwan, ba kana so idan raƙumanka sun tafi su dawo tare da raƙumanka ba, su zo su biya ka? Qultu na'am. Safwan yake ce cewa eh, nace da Imam wallahi eh ina so su dawo su biya ni. Qala man ahabba baqa'ahum fa huwa minhum. Imam Musa al-Kazim yake cewa to duk wanda yake son wanzuwar waɗannan mutane, waɗannan azzaliman mutane, fa huwa minhum, to wallahi yana daga cikin su. Wa man kana minhum warada nar, yake cewa duk wanda kuma ya kasance yana daga cikin su to wuta ce makomarsa, zai faɗa wuta ne. Da haka kai ma Safwan, tunda wato ainihin ka kasance kana basu, to ina ji maka tsoron ma'ana Ka ringa fatan tun da ka ba wa sarki raƙumanka haya, to dole kana za ka yi ta'adda Allah ya da sarki lafiya, Allah ya sa sarki ya dawo a zo a biya ni raƙumana da aka haya a matsayina na mai kamfanin sufurtar raƙuma. Shi sa Imam ya ce man ahabba baqa'ahum fa huwa minhum wa man kana minhum warada nar. Na haka Safwan ka kiyaye. Qala Safwan, sai Safwan ya ce fa dhahabtu wa bi'tu jimali an akhiriha. Yake cewa wallahi daga nan Safwan yake cewa sai na je na sai da raƙuma na baki ɗayansu. Fa balaga zalika ila Harun fada'ani, sai kwa labari ya kai wa Harun al-Abbasi, sarkin Abbasiya na wannan lokacin, sai ku sa aka kira wani. Fa qala li ya Safwan, sai sarkin Abbasiya ya ce ya kai Safwan, balagani annaka bi'ta jimalak, na ji labarin cewa ka sai da raƙumanka, ka siyar da raƙumanka baki ɗaya. Qultu na'am, sai na ce da shi eh. Qala walima, ya ce to me yasa ka sai da raƙumanka bayan ka san kana a wajenka muke karɓa hayar raƙuma? Qultu, sai na ce da shi ana shaykhun kabirun wa innal ghulmana la yafuna bil a'mal. Yake cewa to ni na zama dattijo, ni dattijo ne, ƙarfi na ya ragu, kuma yara na da nake da su ba sa yin aiki yadda ya kamata, ba sa cika aikin su yadda ya kamata, sai a zo ana ta asara. Faqala hayhat hayhat. Harun al-Abbasi yake sai Harun al-Abbasi ya ce da Safwan yake cewa ina ina, sam sam ba haka bane ba, inni la'alamu man ashara alayka bi hadha. Yake cewa wallahi na san wanda ya baka wannan shawara yasa ka sai da raƙumanka. Ashara alayka bi hadha Musa ibn Ja'far, wallahi ba kowa bane yasa ka sai da raƙumanka face imamin ku Musa dan Ja'far Sadiq alaihi salam, alaihi salam. Qultu mali wali Musa ibn Ja'far, sai na ce a ni fa ta ina wa ni ba abin da ya haɗa da Musa bin Ja'far, saboda yana makamin taqiya ne, ya san Harun sarkin Abbasiyawa ne, kuma ya san yadda yake kin Imam Musa al-Kazim, zai iya kashe shi ko mai wani. Yake ce a ni fa a'a ba haka bane ba sam sam. Fa qala da anka da hadha ank, sai Safwan ya ce kai ka ba wannan magana, ba wani alaye da zaka yi min, na san komai, shi yasa ka kasiyar. Fa wallah, Safwan sai Haruna ya rantse ya ce na rantse da Allah, laula husnu suhbatika laqataltuk. Yake cewa wallahi ba da ban kyawun abokantakan mu ba, ko kuma ba da ban ka kyautata mana ba, wallahi da na kashe ka, kashe ka zan yi. Abinda kissa ta kare kenan. Da ƙarshe Safwan ne sai da raƙumansa, wato ainihin ya dawo ya bar wannan sana'ar ta sufurtar raƙuma ga sarkin Abbasiyawa, saboda Imam Musa Kazim ya gaya masa cewa duk wanda ya so wanzuwarsu to babu shakka zai iya afkawa ga halaka, kai zai iya kaiwa ga wuta, domin san wanzuwa azzalimi halaka ne da nau'i ne na karkata ga azzalimi. Don haka a cikin wannan kissar ta Safwan Jammal babu shakka akwai darussa masu yawa a cikinta, amma daga cikin muhimman darussan da zamu kalla kamar yadda na faɗa akwai muni da kuma haɗari da yake cikin wato yin aiki a ƙarƙashin azzalimi, musamman idan mutum ya zamanto cewa yana yin hidima gare shi, yana son wanzuwarsa, yana masa fadanci, yana ƙoƙarin ya zamanto cewa ko da yaushe azzalimin ne ci gaba da mulki ya wanzu, to babu shakka akwai haɗari a ciki. Domin shi sa Allah subhanahu wata'ala da ya tashi bayani Alƙur'ani bai ma ce kar ku yi zalunci ba a wani gurin. Allah subhanahu wata'ala da ya zo magana akan zalunci sai ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Allah cewa kan ma ku karkata, kar ku yi rukuni, karkata ga zalunci ma Allah ya ce kar ku yi, sai wuta ta shafe ku, sai wuta ta ci ku. To ina ga kuma wanda ya kasance azzalimi. Dan haka babban haɗarin da zamu ɗau darasi a ciki na biyu shine haɗarin zalunci. Safwan ba fa ya tare da sarkin Harun, sarkin Abbasiyawa, baya goyon bayansa, amma shi dai kawai yana sufurtar musu da raƙuma. Amma mu duba irin abin da Imam Musa Kazim alaihi salam ya faɗa masa. To ina kuma ga wanda yake aiki ƙarƙashin azzalimi, yake dafa masa, yake goya masa baya, ko yake haɗa kai da azzalimi, yake goyon bayan abin da azzalimi yake, shi kuma ya matsayinsa yake? In wanda baya tare da shi sai dan kawai na dan wato wasu shu'uni da alaƙoƙi na rayuwa, lallai akwai haɗari a cikin haka. Na'am, babu laifi idan ya zamanto cewa yana yi ne, yana aiki a tare da su, mutum ya zama yana aiki a tare da su a matsayin kafara, a matsayin kafara ma'ana ta aiki. Kafara wannan aiki a ƙarƙashin azalimi shine ka taimaki muminai, ka sama wa 'yan uwanka muminai da talakawa da masu rauni, ka sama musu sauƙi na rayuwa. Amma in dai ba wannan ba to baka da kafara. Kamar yadda za mu ɗauki irin wannan darasin shi ma a rayuwar Aliyu ɗan Yaqtin, wanda ya kasance waziri ne daga cikin sarakunan Abbasiyawa kuma daga cikin almajiran Imam Musa Kazim. Amma Imam Musa Kazim ya yi mai Ya masa izini ya ce je ya yi aiki, babu komai, aiki a tare da su, amma ya kasance yana taimakawa muminai yan uwansa, yana taimakawa bayan Allah. Shine ka fara wannan aikin da zai a ƙarƙashin Harun. Wannan kenan darasi na biyu. Sannan darasi na uku da za mu ɗauka shine cewa za mu kalli darasi na sallamawa. Mutum dole ya zamanto mai sallama ga imamin zamaninsa. Shin mu ma a shirye muke mu kasance masu sallama imamin zamaninmu, yadda Safwanul Jammal da Imam Musa Kazim ya masa ishara da haɗarin aikin da yake yi, haɗarin da aikinsa zai iya kai shi ga shi? Ko shawara bai ba, Safwan ya tattara dukiyarsa ko raƙuman nan ya sai da su, ya haƙura da sana'ar da yake bayan da ita ya dogara. Amma Safwan bai ma yi shawara ba, saboda imamin zamaninsa ya ba shi umarni ko ya ma masa ishara, ba ma irshadi ya masa ba cewa ya sai da raƙumansa ba, amma ya yanke wannan shawarar. To shin mu ma a shirye muke mu kasance masu jefar da maslahan mu, mu kasance masu kauda kai daga maslahan mu ta duniya, ko ma wace iriyar maslaha ne, saboda maslaha addinin mu da kuma cika umarnin imamin zamanin mu? Sannan darasi na huɗu da za mu iya kalla a wannan kissa shine irin halin da Shi'a suka samu kansu da muminai suka samu kansu a wannan lokaci da rayuwar Imam Musa Kazim, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ta yadda za mu ga hatta Imam Musa Kazim, saboda yanayi na wahala da taƙiya, bai ambaci sunan sarkin ba, Harun al-Abbasi bai ambace shi ba, sai ya ambace shi da wannan mutum, ya ce aikin da kake wannan mutumin. Shi ma Safwan, saboda taƙiya da kuma wato ainihin mudaratu ko kuma abin da ya shafi wato abin da ake cewa wato tauriya, da ya tambaye shi ya ce Musa, da sarkin ya ce masa imamin ku ne ya sa kaka sai ya baka wannan shawara, amma sai Safwan ya ce a a a, ni ba shi ya sa ni ba, gaskiya ba shi ya sa ni ba. Ya yi masa alaye saboda ya san zai iya kashe shi. Ya ma faɗa yake cewa wato ainihin ba da ban kayi mana aiki a baya ba ko kana tare da mu a baya, wallahi da na kashe ka. To wanda yake faɗa haka, me yasa ba zai dole a bayyane yake cewa zai kashe 'yan Shi'a da sauran wato mabiya Imam Musa Kazim, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi? Kuma wannan yana nuna irin kulli da yake ƙunshi a zuciyar sarkin Abbasiyawa Harun na wannan lokacin da yake kulle da shi akan Imam Musa Kazim, wanda ƙarshe tabbas shine kashe wato ainihin Imam Musa Kazim, kamar yadda tarihi ya ambata. Ƙarshen wato ainihin wannan kissa kenan da kuma kaɗan daga cikin darussan da za mu kawo. Allah Ubangiji ya nisanta mu da dukkanin abin da zai kai mu garaba wato azzalimi, kowane irin azzalimi ne, ya nisanta mu da zalunci kowane iri ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.